So, in today's lesson, we are going to learn be, do, and have in the what? Simple past tense. Isn't it? This be, when we talk of be, these are the properties of be. You know, we have a present form and the what? And the past, right? So we have is, am. All those ones are the what? Properties of be, isn't it? So the past tense of is and am is what? Was. You know that, ko? Then we have are. The past tense of are is what? Were. Ko? So these are the properties of be. Then we have do. We have do, does in the present, ko? The past tense of do and does is what? Did. You all know this, right? Then we have have itself. The properties of have, we have have itself and what? Has. So the past tense of each one of them is what? Had. Isn't it? So this is it. So look at it. Be, do, and have in the what? Simple past tense. So meaning we are going to use those ones, ko? Isn't it?
Yes.
So look at it. This is the be. This is affirmative, negative, and question. So here we said, "I was at home." Look, this is my be here. This was is my be, ko? In the past, meaning the past tense of am, ko? I was at home. Negative, I said I wasn't at home. Negative, ko? Question, was I at home? I hope you are getting me right. So then this one we said they were very busy. They were very busy. This were the past tense of are. Ko?
Yes.
They were very busy. Negative, they weren't very busy. That's negative. Question, were they very busy? I hope you are getting me right. So the point to remember here is that in negative we use wasn't. In question we begin with either was or were pertaining be. I hope you are getting me right. Kun gane me nake cewa kuwa? So, my friend was a staff. My friend was a what? Staff. You see, my friend here is what? Singular, ko? That's why we say my friend was a staff. Negative, my friend wasn't a staff. You know, this wasn't is contracted form of what? Was not. Likewise, this weren't, contracted form of what? Were not. Are you getting me right? So, my friend wasn't a staff. Question, was my friend a staff? So the last example, my friends, here plural, ko, we said were staff. You know, in English, this word staff, both is singular and plural are the same. We don't add S to it. We can say one staff, one what? One staff, two what? Two staff. Don't add S to say two staffs. It's wrong. This is not grammar. I hope you are get. It's just like police. You can say one police, two police. Ko? You can say one sheep, two sheep. You don't add S. Is that understood? So, my friends were staff. Negative. My friends weren't staff means were not. Question. Were my friends staff? I hope you are getting me right. So this is the what? Be. So now we have learned how to use be in the what? Simple past tense. So let's move to do. Look at it. We say these are the properties of do, ko? In the present, do and does. The past tense of do and does is what? Did, ko? So we'll be using those ones. So here we said he did his best. He did his best. Negative. He didn't do his best. So when you come to negative here, you use didn't plus do. I hope you are getting me right. You use didn't or did not plus what? Do. Here we said he did his best. Negative, he didn't do his best. Question, did he do his best? That is question. Then the next one we have Nura did the project. Nura did the project. Nura didn't do the project. This is negative. Question, did Nura do the project?
So here you begin with what? Did. Sorry, not do, did. Ko? Did Nura do the project? The last example, the students did a test. The students did a test. Affirmative, negative. The students didn't do a test. Question, did the student do a test? So now we have learned how to use do in the simple past. The last one is what? Have. As we all know that the past tense of have and has is what? Had. Ko? So here we said she had a house. She had a house. Negative. She didn't have a house. So when you have case like this, when you come to this negative structure, use didn't plus have. Don't say didn't had again. That is the structure. I hope that's why we call this structure. Ko? So she had a house. She didn't have a house. Question, did she have a house? Then the next example, we had money. We had money. We didn't have money. We didn't what? Have money. Question, did we have money? The last one, they had smartphone. They had smartphone. They didn't have smartphone. Did they have smartphone? So this is it. Abin da nake faɗi a Hausance shine karatunmu na yau muka ce za mu ga yadda ake amfani da be da do da kuma have in the mene? Simple past tense. Za mu koyi yadda ake amfani da be da do da kuma have a mene? Simple past tense. Sai na dawo da hankalinku nan na ce wannan be ɗin da muke cewa be, ga properties ɗin suna a Turanci. Akwai present da past ko? Is da am, kun gan su dukansu ai present ne ko? Past tense ɗin ɗaya daga cikinsu shine mene? Was. The past tense of is is was. The past tense of am is was ko? Sannan muna da are. Past tense of are is what? Were or were. Da yadda aka faɗi ɗaya ne. Sai ita kuma do ɗin nan muka ce akwai do, akwai does ko? Me kun gansu a present ko? Me past tense ɗin su biyun shine did. Sannan muna da have ko? Akwai have sai kuma has. Past tense ɗin ɗaya daga cikinsu shine mene? Had. An gane? To sai na zo na zana wani table haka, na ce ga nan plus shine affirmative, tabbatarwa ko? Nan negative, kora zance. Can fa tambaya. Sai na ce I was at home. A yanzu ina gidan ne ko ina ba da labari ne? Ai ya riga ya gabata ko? Sai na ce I was not at home. Ma'ana ai ban kasance a gida ba, ina wani waje kenan. An gane ko? Tambaya fa, was I at home? Shin na kasance a gida? An gane ko? So then they were very busy. Sun kasance cikin mene? Busy. Cikin mene? Aiki. Ma'ana ba hutu kenan, suna wani abu ko? They weren't. This one, wannan weren't din contracted form of what? Were not. Takaitawa.
Malam, ba za a ce weren't ba?
No, want ake kara. Ana ba za a ce weren't ba, za a ce want ne. An gane? Yanzu this were not shine aka takaita shi ya koma want. Want. Ba fa want na so ba fa. Ya wannan ai ba want ba ne, want ne ai. Wannan ai is want. Haka ake karanta shi ai. Kun gani? Want. Wannan fa want, want. Kun fahimta?
Malam, to ai kuma akwai want na irin mutum ya ƙi yin abu haka. Shi ma kuma na ga cikin spelling suke abin nan ko?
Ba ni spelling ɗin.
W O.
Wannan kake magana?
Eh, malam.
Ai ba a cewa want, is won't. Won't, will not. Is a contracted form of will not. Takaitawan will not shine won't. Ai komi ko ina ka bullo akwai amsa, Suleiman. Wannan shine won't, wannan kuma won't, wannan kuma fa want, want, want. Baka zama cewa ba, to takaita sai zama ne want. Kawai yan abin nan ne. Haka ake furta shi. Kamar are not ne da kuke cewa aren't, ba aren't ba ne, aren't ake furta shi. An gane ko? Sai ana kiyawa da furci. So nan sai muka ce, na gaba sai muka ce my friend was a staff. Abokina ya kasance ma'aikaci ne. Staff ko? My friend was a staff. Ai ya gabata ai. Yanzu shi ba ma'aikaci ba ne, muna ba da labari ne ai.
Kar ku manta, simple past tense muna amfani da shi ne wajen mene? In kina ba da labarin abin da ya riga ya gabata. Hajiya Hafsa, where were you before you come here?
At school.
She was at school. She was not at home. She was not at bank. She was not at hospital. Where was she? Huh? Where was she? Na ce where was she ko? She was at school. Yanzu tana makarantar ne? No, she is in the class now. I hope you are getting me right. So then we said, my friend wasn't a staff, bai kasance ma'aikaci ba ko? Was my friend a staff? Shin abokina kasance ma'aikaci? Then my friends were staff. Abokanai sun kasance ma'aikata. Ka manta, ai ya gabata ai. In na ce a yanzu, wa ya gabata. Da a Turanci da akwai mace tsakanin I am in the class da I was in the class. Ko? I am in the class a yanzu kenan. I was in the class fa ya gabata, a ɗazu, ya riga ya wuce, ina ba da labari ne. In na ce she is at home, tana gida a yanzu. She was at home, ta kasance a gida, yanzu ba ta a gidan. Muna ba da labari ne. I hope you understand it. So wannan shine cases ɗin. Sai muka ce za mu ga yadda ake amfani da na gaba, shine do. Sai nan aka ce he did his best. Ya yi ƙoƙarinsa ko? He did his best. To ku kalli wani abu ɗaya a nan. In kuka zo gidan negative a nan, sai ku rinka sa didn't do. Mun gane? Didn't mene? Do. Nan an ce he did, ya yi, nan fa he didn't do his best, bai yi ba, bai yi ƙoƙari ba kenan. Ko tambaya fa, did he do his best? Shin ya yi ƙoƙari? Mutum ya ƙoƙarinsa bakin gwargwadonsa, an gane ko? You will try your best to see that to do maybe you achieve something, an gane? So nan sai aka ce Nura did the project. Nura ya yi project ɗin. Kun gani, did ba ya gabata ba? Ana ganewa? So in bai ba fa, Nura didn't do the project, bai yi ba kenan. Tambaya fa, shin Nura ya yi project ɗin? Did Nura do the project? Shikenan. Sai nan aka ce the students did a test. Ɗaliban sun yi test ko? Sun yi, ai kun ga did aka ce ai past tense, ku kalla, kan ku manta, ba gashi ba? Ai ya riga ya gabata ko? Isn't it? So tambaya fa, sai na gaba aka ce the students didn't do a test. Shi ma yana nufin cewa ne ba su yi ba. Isn't it? So wannan kenan. The last one, sai muka ce she had a house. Had ɗin nan ba ya gabata ba? A da tana da gida kenan a Hausance. Negative fa, she didn't have a house. A da ba ta da gida kenan. Tambaya fa, did she have a house? Shin a da tana da gida? Then we had money. A yanzu muke da kuɗin koko a da ne? A da muna da kuɗi. We didn't have money. A da ba mu da kuɗi. Did we have money? Shin a da muna da kuɗi? The last one, they had smartphone. Sun kasance suna da waya mai ne, babban waya ko? Yanzu ba su da ita kenan, tunda an ce had, ba a ce have ba. An ce have a yanzu suna da ita ko? They had a da. They didn't have, ba su da shi a da. Did they have? Shin suna da shi a da? So wannan shine abin da ya shafi wannan cases ɗin.
Malam, what is the actual meaning of smart?
Smart?
Is it babba ko wannan? Ko
Eh, smart, kin gane? Smart yana da synonyms da dama. Idan aka ce ma abu smart, ana nufin sharp kenan. Kalla hajiya, ai duk waya waya ne ai. Ko?
Malam, ai smart ɗin na ji an dangana ne da wani mutum ne, na ji an ce is very smart.
Ok, to yanzu kin canza karatu ɗin. In aka ce smart, kika canza karatu ɗin, yanzu ya koma clever. Ya ɗauki kuma mene? Ya ɗauki, zai ɗaukan clever, kina gani? Zai iya ɗaukan kuma intelligent. Kin gane? Intelligent duk yana ɗaukan. Aka ce he is very smart boy. The boy is very smart means he's very clever, he's very intelligent. Amma sai na muka ce smart, to nan kuma sharp ne. Me sharp? Kaifi. Kaifi ɗin nan ko ne yanzu misali, yanzu muna ba da misalin waya ne. Yanzu waya na, wayan mu dukan mu smartphone ne ko? Amma yanayin girman kwakwalwar naki, akwai abin da za ta yi cikin sakwanni na ba za ta yi ba. Kin ga naki ta zama ne smartphone. Abin da ake so a yi shi nan da nan za ta yi shi ba tare da ɓata lokaci. Kin gane ko? Is that understood? So that is it. So sai mun kiyaye da yanayin context ɗin da ya zo.
Now, any other question? Suleiman? Ba tambaya? Rabi? To shikenan.